Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gaishe da kowa da kowa, muna da kowa fatan alkhairi. Maza da mata, manya da yara, muna gaishe ku da fatan an tashi lafiya. Alkhairan da ke cikin wannan ranar Lahadi Allah ya bamu. Sharrin da ke cikinta kuma Allah ya raba mu da shi, da mu da ku gaba ɗaya. 'Yan uwana na wannan gida, yau ga ni ɗauke da wani sirri, abin da mafi yawancin jama'a ba su gane shi ba, ko kuma na ce jama'a ba sa mai da hankali a kansa. Dafa'i. Dafa'i ba kariya. Saboda yana da kyau a ce wai idan kana da kyau ka ƙara da wanka. Shi wannan dafa'i zai taimaka maka wajen buɗe al'amuranka, sassauta maka ko da an maka wani sammu ko wani abu a jikinka ko baki ko maita ko ido. To in Allah ya yarda zai kare ka, kuma sannan idan akwai a jikinka Allah zai karya wannan al'amarin. Wannan haka yake in Allah ya yarda. To amma yana da kyau a ce dama mu mai da hankali a ɓangaren dafa'i gaskiya. Kuma shi wannan yana karya, yana lalata tsafi ne ko wani sihiri. Ko da kuwa da aljanu aka haɗa aka yi maka, in Allah ya yarda, Allah zai lalata wannan al'amari, ya zamanto cewa abun nan ba zai yi tasiri a jikinka ba in Allah ya yarda. Saboda abin da jama'a ba ku fahimta ba shine sau tari akan yi wa mutum abu. Da zarar ka ji yanayin al'amuranka duka sun canza, samunka sun juya, mutane suna ta juya maka baya. Duk abin da ka taɓa ka ga ya zama asara. To gaskiya ka bincike kanka. Gaskiya ka bincike kanka. Duk da dai dama Allah yakan iya jarabtar bawa a duk lokacin da ya so kuma a lokacin da ya yi nufi. To amma dai irin hakan idan ta faru da kai ko ya faru da ke, yana da kyau a ce mutum ka yi bincike ka gano shin menene ke tafiya a cikin al'amuranka ne. Saboda sau tari akan iya taɓa taurarin mutum idan suna haskawa yana samun alkhairi, yana yi wa mutane alkhairi da sauransu. To akan iya haɗa kai da malamai sai a disashe wannan taurari nasa kwata-kwata, ya zamanto cewa abincin da zai ci ma zai gagare shi. In kasuwanci yake ai ta asara ya ta shigowa ciki bashi, in motoci ne da shi a ce yawancin motar ta faɗi a waje kaza ta ƙone, shago na unguwa kaza ya ƙone, shago na gari kaza ya ƙone. To da sauransu dai, duk irin haka tana faruwa. To in dai haka irin haka ta faru da kai ko ya faru da ke, yana da kyau a ce mutum ka mai da hankali a kai, kai ka gano musabbabin abin da yake tafiya ɗin. To shine muka yi dogon nazari a irin haka, muka fito muku da wani asararu mai kyau, mai inganci, wanda zai zamanto cewa za a yi maganin duk wani sammu da ke jikin mutum in Allah ya yarda cikin sauƙi. To abu na farko wanda za a nema, a nemi gishiri. A samu gishiri sai a zuba shi a ƙasa. Aka samu gishiri sai aka zuba shi a ƙasa. To shikenan sai a zo a zana sunan, a misali kamar idan kai ne abin ya same ka, kana so ka lalata wannan abin da ke jikinka, to shikenan sai ka zo sai ka rubuta sunanka. A gishirin baza shi za ka yi a ƙasa. To sai ka rubuta sunanka a kai, sai kuma ka rubuta sunan mahaifiyarka. To shikenan in ka rubuta wannan, sai dama za ka rubuta sunanka a sama, sunan mahaifiyarka a ƙasa. To a ɗan tsakanin nan naku na tsakiyan nan, to a nan sai ka ɗauko garwashin wuta, sai ka zo sai ka sa a tsakiya, ba a kan sunan ba, a tsakiya sunanka da sunan mahaifiyar nan taka in za ka sa wannan garwashin wutar. To dama tun farko ka yi alwala, Ka yi salatin Annabi 100, istighfari 100, la ilaha illallah 100. To shikenan, idan kai wannan sai ka fara wuridin. Bayan nan yana da kyau a ce dama idan za a fara, ya zamanto cewa ana salati a Annabi, ya zamanto cewa ana istighfari, kuma kaga duk wani abu da yake jikinka game da abin da ya shafi zunubi da sauransu, to kaga a lokacin ka kankare wa kanka. To shikenan, sai ka fara wuridin inni amantu bi rabbikum fas iya nan. Inni amantu bi rabbikum fas iya nan za ka yi 316. To idan kai wannan shikenan, sai ka yi addu'a. In ka yi addu'a sai ka tashi akan niyya. Eh, akan niyyar wannan ɗin. To in Allah ya yarda, wallahi wallahi duk wani sihiri da wani sammu da wani kambun baka ko menene a kanka, ko da ke ce babu samari masu zuwa wajenki, in ke budurwa ce ko bazawara, babu duk wani wanda zai zo ya ce yana son ki, to alamu ne ma wannan shi ma na ko wani jifa haka ko wani abu da yake tattare da ke. To in Allah ya yarda za a samu waraka akan haka in Allah ya yarda. Eh, a jarraba sosai, domin sai an jarraba akan san na ƙwarai. Sannan kuma muna ƙara sanar muku da cewa akwai sabon channel namu wanda muka buɗe, Gidan Asirai Zalla. Eh, shi ma ku je ku mana subscribing a cikinsa, sannan ku taya mu a yaɗa shi, domin shi ma za mu ci gaba da kawo abubuwa daban-daban a cikinsa. Inda har yanzu sabo ne, muna kan gyare-gyare ne in Allah ya yarda. To amma in Allah ya yarda komai zai tafi kafaɗa da kafaɗa in Allah ya yarda. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.